Bishara a cikin rayuwa ta duniya. Malamai sun yi saɓani game da wannan bishara ta rayuwar duniya. Mene ma'ana wannan bishara? Wasu malamai sun ce bishara kamar da zo cikin hadisi ingantacce wanda Hakim ya rawaito cikin littafinsa mai suna Al-Mustadrak ala Sahihai, ya ce bishara ta waliyan Allah a nan duniya ita ce ar-ru'ya as-salihah, wato mafarki na ƙwarai. Za ka sami waliyin Allah ko yaushe ya mafarki, zai mafarki na ƙwarai ne, wato zai mafarki ko kuma a yi masa. Amma duk lokacin zai mafarki ko kuma aka yi masa, sai ka samu mafarki ne mai kyau game da wani abu wanda zai same shi a nan duniya. Kamar yadda malamai suka kasa mafarki zuwa kashi uku, sun ce amma akwai mafarki na ƙwarai wanda ba shakka mafarki na ƙwarai sai ya kasance koma yaushe. Wato idan ba nagari ya mafarki na ƙwarai, wataƙila ya mafarkin ya samu karuwa ta haihuwa, ko ya mafarkin ya yi aure, ko ya mafarkin ya je aikin hajji, ko ya mafarkin ya samu wani alkhairi. To sai malamai suka ce ba shakka sai wannan alkhairin ya same shi, ko da ku ba wai ainihin wannan abin da mafarki ba ne 100%. Sannan kuma akwai mafarki mummuna, kashi na biyu kenan, wanda shi mafarki mummuna ba dole ba ne sai ya auku. Idan mutum ya farka firgit ya mafarki mummuna, abin da ya kamata shine ya yi addu'a, ya nemi tsari ga Allah daga sharrin shaitan. Kenan shi mafarki mummuna daga shaitan ne, shi kuma mafarki na ƙwarai daga Allah subhanahu wa ta'ala. An gane wannan ko? Sai kashi na uku cikin mafarki shine yayi yayi mafarki. Misali, kun haɗu kun yi firarraki da ke da makwabta ko da ke da mai gidanki ko da ke da yara, kun yi mafarki na kuɗi, a abin kun yi fira akan kuɗi ko kun yi fira akan tuwon shinkafa misali, ko da ki kwanta bacci, cikin bacci sai ke mafarkin ga kenan an kawo miki tuwon shinkafa kina ci. To wannan sunan shi yaye yaye mafarki, don mi dama ke kwanta da abin a ranki. To irin wannan gaskiya baya da wata fassara ko wata ma'ana. Abin da ya ja wannan kashe-kashe shine game da lahumul bushra fil hayatid dunya, cewa su waliyan Allah suna da bushara a rayuwa ta duniya. Sai suka fassara da cewa shine ar-ru'ya as-salihah. Wa fi hadith an Abi Dharr, an gaba hadisi daga Abu Dharr al-Ghifari, qala, shi Abu Dharr ya ce: qila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: ara'aita ar-rajula ya'malu al-'amala min al-khairi wa yahmaduhu an-nas alayhi? Qala: tilka 'ajilun bushra al-mu'min. Akhrajahu Muslim. Shi ma Abu Dharr da ya rawaito hadisi ya ce an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da mutumin da yake aikata wani aiki sai mutane suna gode masa, suna yabansa. Me ma'ana wannan? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ai tilka ajilun bushra mu'min, wannan wani magaggaucin albishir ne na mumini. Kenan da suka ga in kai aiki ana yaba ma, wannan bushara ce cewa aikin ka mai kyau ne. Har ma suka kawo dalili da cewa Allah ta'ala ce lahumul bushra fil hayatid dunya. Ana Har yau jiya qala Shaykh Muhyiddin An-Nawawi, Abu Zakariya Muhyiddin Al-Imam An-Nawawi, wanda muna karanta littafansa, ya rubuta littafi irin su Riyadus Salihin da kuma littafin Arba'un An-Nawawi, sannan kuma akwai Sharh Muslim da ya rubuta, akwai kuma Al-Azkar nashi da ya sauran littattafan da ya rubuta da hannunsa. Ya ce ma'anar bishara a cikin wannan aya shine al-mu'ajjalatu lahu bil khair, wa hiya dalil al-bushra al-mu'akhkhara fi qawlihi bushrakum al-yawma jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Wato abin da Abu Zakariya ya ce, abin da bushara shine mutum a nan duniya ya yi wani abu sai a mai albishir. To bushara ta duniya a nan matsayin bushara aljanna ce, don ku Allah ta'ala ya ce bushara kuma yawma jannatu, albishir da za a yi muku yau shine akwai aljannoni wanda wannan aljannoni tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudana a ƙarshen su. Haka dai malamai suka ci gaba da fassarar wannan aya, kowanne yana faɗin abin da ya fahimta game da wannan aya cewa lahum bushra fi hayatid dunya. Har ma Qatada ya fassara wannan aya da cewa abin da bushara shine saukar mala'iku a lokacin da mutum ya zo kan gadon mutuwa. Mala'iku su sauka suna nuna mutum albishir cewa kai tsoro, kai ya yi tsoro, kai ya baƙin ciki. Bi ma'ana kai ya yi tsoron cewa zai shiga wuta gobe kiyama, haka nan ma kar ya yi baƙin cikin cewa nan duniya ya rabu da matansa ko ‘ya'yansa. Suka ce wannan shi ma albishir ne, don ku Allah ta'ala ce tatanazzalu alaihim al mala'ikatu, wato shine innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim al mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna. Mala'iku suna sabka a lokacin da mumini yake kan gadon mutuwa, suna masa albishir cewa alla takhafu wa la tahzanu, kar ku ji tsoro, wato tsoron fuskantar abin da zai kasancewa a lahira, sannan kuma kar ku baƙin cikin ko rabu da iyalanku a nan duniya. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna, kuma albishirinku da aljannan nan da aka zama ana muku alƙawari a kanta. Wannan kenan. Akwai maganganu da dama masu fassara wannan aya cewa lalle waliyan Allah suna da albishir tun da nan duniya. Babban albishir shine samun mutum ko cikin annashuwa da kuma farin ciki da rashin damuwa, don ya tabbatar da dukkanin yanayinsa alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa fil akhirah, haka nan ma suna da albishir ranar lahira. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara mishi yadda, ya ce albishir a lahira shine mala'iku suna zo musu da albishir a wajen fitar rai, wanda wannan rai za a yi sama da ita a kai ta kiyama. Wato da nan duniya idan mutum ya mutu ana ɗaukar ran shi a naɗe cikin farin kyalle, sai a je da shi cikin aljanna. Wannan ran nashi sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da umarni cewa mala'iku su rubuta shi fi al-illiyin, wato a rubuta wannan ran a cikin wani littafi wanda ake rubuta sunayen aljanna maɗaukaka. Sannan daga baya wannan rai sai kuma a dawo da ita a mai da cikin kabarinsa, cikin jikinsa kenan. A wannan shi ne ma'ana albishir a ran lahira kamar da Abbas ya fassara. Wasu kuma suna fassara da cewa a'a, wato yarda Allah ita ce albishir a ran kiyama. Wallahu a'lam. Allah ta'ala ce la tabdila li kalimatillah, babu canji game da kalmomin Allah. Allah ya rubuta su waliyan Allah ga yadda suke tun da nan duniya, sannan kuma ga alƙawarin da aka yi musu a ran kiyama, da kuma babu canji.
Allah ta'ala bai kwanci alƙawarinsa, bai kwanci. Zalika huwa al-fawzul azim. Wannan fa shine rabo, rabo mai girma. Ya Allah ya sa mu da wannan rabo. Allah ba mu ikon gyara ayyukanmu tun kafin mutuwa ta zo mana. Allah ba mu ikon shiga cikin layin mutanen kirki. Allah ya sa mana daga cikin waliyan Allah subhanahu wa ta'ala. To ci gaba.
ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم.
Duk da gina da karanta wala yahzunka qawluhum ko wakafi na ko na dole ne wannan wakafi. Kenan ba a wucewa wajen malaman tajwidi, ba a wucewa. Akwai mim, wala yahzunka qawluhum, dole sai an tsaya. Wa qad zakara Allah tabaraka wa ta'ala awliya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci waliyansa da kuma sifofinsu, cewa zai tsare su kuma zai taimake su, kuma ba sa tsoro, kuma wala huzuna, kuma ba su da baƙin ciki. Thumma Nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaba na waliyai gabaki ɗaya. Annabi, duk wani waliyi mai tinƙaho, to Annabi yana gaban shi sallallahu alaihi wasallam. Da haka nan ma Allah subhanahu wataala ya lallashe shi akan kada ya ruɗu da maganganu na suka ga mushrikai da suke mashi. Allah ta'ala ya ce, wala yahzunka qawluhum, kar fa maganganunsu su baƙanta ma ciki. Kada ka damu, kada ka yi baƙin ciki game da maganganunsu da suke cewa wai kai ba annabi ba ne, ai kai ba aiko ka aka yi ba, ƙarya kake yi. Innal izzata lillahi jami'a, saboda kuwa ita dai buwaya da ƙarfi na Allah ne gaba ɗaya. Innal izzata lillahi jami'an, lalle ƙarfi da buwaya gabaki ɗaya na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Huwa sami'u, shi Allah mai ji ne lil qawli, ga duk mai wata magana, al'alim, kuma Allah subhanahu wa ta'ala masani ne bil ahwali, game da halayen mutane. Duk inda ka shiga, duk wani yanayi da kake ciki, Allah ta'ala ya san ka. Wal kuffaru laysa lahum min al-izzati shay'un, kafirai ba su da ta buwaya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Buwaya ta Allah ce, mai son ya neme ta, ya neme ta ga Allah. Wato duk wani mai mulki wanda yake son ya nuna maka buwaya, to mulkin sa fa takaitacce ne, takaitacce ne ta ɓangaren da'irar da yake mulka. Ai ba wani wanda za a ce yana mulkar duniya a halin yanzu in ba Allah ba. Allah ta'ala yana sane, sai ya ba da dama an ka yayyanka duniya karanci har zuwa yanki-yanki wajen 100 da wani abu sama. Wato ƙasashe daban-daban kenan. Kenan komai mulkin mutum bai wuce mallakar ƙasa guda da cikin ƙasashen duniya. Sannan kuma a cikin ma ƙasar za ka samu akwai da'irori ko a ce jihohi-jihohi. Kaga misali, duk mulkin gwamnan Sokoto, a bakin shi Sokoto kawai. Hakan ma duk mulkin ciyaman na Illela, bakin shi cikin garin, cikin yankin Illela kawai. Amma mai mulki ga baki ɗaya, mai nuna buwaya duka, buwaya mutlaka, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Shine ma'ana innal izzata lillahi jami'a. Buwaya gaba ɗaya ta Allah ce. Hakan ma Allah subhanahu wa ta'ala shi yake da buwaya ta ɓangaren zamani. Wato shi zamanin Allah subhanahu wa ta'ala baya ƙarewa, ko yaushe akwai shi, ko yaushe zamani ne wanda baya ƙarewa. Kenan can da shi yake mulkin mu, yanzu ma shi yake mulkan mu, nan gaba ma shi yake mulkan mu, bai da iyaka. Amma mulkin duniya yana da iyaka. Ko shekara nawa aka baka, wata rana sai mulkin ya ƙare, ko a tumɓuke ka, ko kuma ka mutu, ko tenuwarka da aka baka ta ƙare. Allah ya sa mu gane. Da haka kar ka damu. Shi Allah shine mai ji, al'alim, kuma masani. To ci gaba.
ألا إن لله من في السماوات
Ala, ku saurara, suna wannan harfu tambihin, harfu tambihin. Inna lillahi man fi samawati wa man fil ard. Lalle abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa lillahi, na Allah ne, na Allah ne. Na yi amfani da kalma da harafi na man. Wani wuri yakan zo inna lillahi ma fi samawati, irin su yusabbihu lillahi ma fi samawati, wanda ya ƙunshi masu hankali da kuma marasa hankali. Amma man ya keɓanci masu hankali kawai. Kenan a zahirin wannan aya mutane da aljannu na Allah ne, amma kamar da malamai suke faɗa a nan, an ambaci masu hankali ne saboda a bayyana ma cewa to daɗa ballantana marasa hankali. Kenan Allah ta'ala ya mallaki mutane, ya mallaki aljannu, daɗa ballantana dabbobi, ballantana itatuwa, ballantana tekuna, gulabi da kuma abin nan ƙoramu. Da haka ambaton masu hankali a nan ba shi ke nuna cewa ba abubuwan ba su da hankali ba mallakar Allah ba ne. A'a, Allah ta'ala ya mallaki abubuwan da adda hankali, haka nan ma shigar abubuwan da ba su da hankali min babi aula. Shi ne ya ce min al'uqala'i abidan wa mulkan wa khalqan, bayansa ne, mulkinsa ne, kuma shi ya halicce su. Fa ghayrul aqil fihi ma min babi aula. Da haka abubuwan da ba su da hankali a cikin ƙasa kenan shi suka fi ma dacewa a ce mallaka Allah ne, in har mai hankali ya shiga cikin mulkinsa. Fi adam al-ishtiraki ma Allah fi izzatihi, cewa wato a wajen mallakar su Allah ta'ala bai tarayya da kowa. Tunda Allah shi ya mallake su, dole ya zama wajibi kenan a bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu gane. Wa ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi shuraka. Wato masu bauta ma wani Allah ba kowa suke bi ba, ballantana gumaka. Kenan suna bin su ne kawai matsayin shaci faɗi. Bautar ta hakika ba ta Allah ba ce, bi ma'ana bautar suke masu ba Allah suke bauta ma ba, amma bautar hakika ana yi ma Allah subhanahu wa ta'ala ita ne ala haqiqa. Ay al-asnam allati yattabi'unaha laysat bi sharikatin lahu. Gumakan suke bauta ma a haƙiƙanin gaskiya to ba abokan tarayya ba ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ai aw laysa lahum min Allah shirkatun fi shay. Wannan abokan tarayya, wannan gumaka, to ba su da fa wani yanci, ba su da wani haƙƙi na abota masu, ba abokan tarayya ba ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. In yattabi'una illa dhanna, wato ba wani abu suke bi ba face zato, zato kawai suke bi, zato kawai suke bi, dan tsammani ne. Kamar da muka buga misali na tsammani a can kwanakin baya cewa duk masu bauta masu abubuwa to suna bin su ne ta tsammani, saboda kowane zaka ga akwai gunkin da yake bauta ma. A zamanin jahiliya kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowane gida, kusan kowane gida na Qurayshawa akwai gunki da ake bauta ma. Kafin a zo kan manya-manyan gumaka guda uku, irin su Lata da Manata da kuma Uzza. Da haka Allah ta'ala shi kaɗai ne ake bauta ma, bauta ta zama karɓaɓɓiya. Duk wata da bautar da ba tashi ba to sunanta zato kawai. Shine ma'anar in yattabi'una illa dhanna, wato ba wani abu suke bi ba face zato. Wa in hum illa yakhrusun, su ba wani abu suke akan shi ba face kiran ƙarya. Kenan mutum suke ma gumaka to kiran ƙarya ce kawai. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya kafa musu wato wata hujja daban mai nuna cewa shi kaɗai ne ya cancanta a bauta ma. To ci gaba.
هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا.
Na'am.
إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi. Allah fa shine wanda ya saka muku dare litaskunu fihi, domin ku samu natsuwa a ciki. Sai kaga mutum dukkanin gajiyar da ya kwaso a lokacin wannan wuni, in dare shi kenan ya yi wanka ya kwanta, shi kenan kafin gari ya waye ya warke. To da dama daga cikin rashin lafiyoyi da muke fama da su, mutum na yin bacci sai kaga ya rabu da rashin lafiya. Ashe shi dare rufin asirin bawa ne. Ga da rufin asiri, mutum na iya tuɓewa cikin dare ko da ƙofar gidansa ne ya kwanta ba tare da damuwa, saboda menene? Akwai duhu. Haka nan ma ga bacci, galibi bacci ya fi zo mutum in dare ya yi. Da haka Allah ta'ala ya saka muku dare ne litaskunu fihi, don ku samu natsuwa a ciki, ku tattauna matsalolinku na rayuwa. Uba ya zauna tare da 'ya'yansa su shawarwari da dare, ya tattauna shi da iyalinsa cikin dare. Duk da yake akwai waɗansu da suka mai da abin akasi, don sana'ar direbobi misali, musamman na manya-manyan motoci, sun fi jin daɗin tuƙi in dare ya yi, musamman lokacin damina ko lokacin sanyi, saboda motocinsu ba sa ɗaukar zafi daidai wannan lokaci. Haka nan ma za ka samu wasu sana'o'in irin manya-manyan ma'aikatu a wannan kamfuna da suke ƙera abubuwa, sai ka ga sun fi yin aiki ma cikin dare. To wannan dai baya suka game da wannan aya. Wannan aya ta nuna mafi rinjayen ku to kuna samun natsuwa ne a cikin dare. To litaskunu fihi kuma yana shiga ciki, tunda ko direba idan yana tuƙi da dare kuma ya da rana, za ga ai ya fi samun natsuwar tuƙin in dare yayi. Saboda menene? Saboda da dare akwai sauƙin gosulo, sannan kamar da muka ambata, injin baya ɗaukar zafi. Kaga akwai natsuwa. An yi lokacin da musamman ma idan ana lokacin damina yana kamawa ga azumi, sai ga akwai masu zuwa gona suna noma cikin dare. Akwai ko? To waɗannan ya nuna kenan su ma kansu daren ya zama natsuwa gare su. Dan inda da rana ne ba za su samu damar yin aikin yadda ya kamata ba. Akwai gajiya, ga zafin rana, akwai kuma ɗaukar hankali. Amma cikin dare, aikin zaka cikin dare yana da yawan gaske. Haka nan ma in kana son ka zauna ka natsu ka huta, kuma akwai dare. Duk shi ne. Kamar da Allah ta'ala yake cewa waja'alna al-laila libasa. Akwai rufin asiri a cikin dare. Wan nahara mubsira. Kuma Allah ta'ala ya saka wuni ya zama matsayin wato lokacin da ake gani. Yanzu kana nan sai ka matsinka wanda an nesa da kai, saboda mi? Da rana ne. Amma inda dare ne kuma sai ga mutum ya zo ya wuce ba tare da ka gane kowa ya wuce. Allah ta'ala ce inna fi zalika la ayat. Lalle cikin wannan akwai ayoyi, ayat. Akwai ayoyi dalalatin ala infiradihi ta'ala, masu nuna cewa Allah ta'ala shi kaɗai ne, don shi kaɗai ya sai ya haka. Tun lokacin da aka haife ki zuwa yanzu bai taɓa ganin wannan tsari ya canza ba. Wato lokacin dare awa 12, a sha wani abu. Haka ma lokacin wuni awa 10 sha wani abu. Rana ta hudo ta yi wannan awannin, haka shi ma ta faɗi dare shi ma ya zo yi wannan awanni. Wannan ayoyi ne masu nuna kaɗaitar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kaɗai ne. Allah ya sa mu gane. Yayi wannan ne cewa don nuna cewa shi mai buwaya ne, wa sam'i kuma shi kaɗai yake ji. Wato jin shi kalan nashi shi kaɗai yake ɓanta. Shi yana jin komai, yana jin dukkanin wani sauti komai rauninsa, yana jin kai har abin da kai baka tsammanin ji ba, shi Allah ta'ala yana ji. Wal ilmi, kuma Allah shi kaɗaitu da cikakken ilimi.
Cikakken ji na Allah ne, cikakken ilimi ma na Allah ne. Duka wannan liqaumin yasma'u, ga mutane waɗanda suke sauraro, sama'a tadabburin, sauraro na lura, na la'akari, wa ti'azin, kuma na wa'astuwa. Wasami'u ya'rifu anna alladhi khalaqa as-sam'a lahu sam'un wa ilmu. Shi mai ji yana gane cewa lalle wanda ya halitta masa ji, to shi ma kenan mai ji ne kuma masani ne. Allah subhanahu wata'ala ya saka mana ji ne saboda manufofi da daman gaske. Da daga cikinsu mu iya gane cewa to kenan Allah ma yana ji, kuma fiye da nawa jin, tunda har ya halicce ni yana ji. Sannan kuma Allah ta'ala yana gani, kuma ganin da ya fi na gani, tunda ko ya halitta mai gani, kenan shi Allah yana gani. Haka dai, haka dai. Da haka ba tawaya ba ne ga Allah ta'ala da an ce shi Allah ta'ala yana gani ko an ce Allah ta'ala yana ji. Wannan ba illa ba ce ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba da tana ce ai an ce yana gani to kuma ya kama da halittu, ko an ce yana ji ya kama da halittu. A Allah ta'ala yana ji, yana gani, amma kuma gani da kuma jin da ya dace da shi. Allah ta'ala ya samu gani. To ci gaba.
قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه. هو الغني، له ما في السماوات وما في الأرض، إن عندكم من سلطان بهذا.
Na'am.
أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qalu takhadha Allahu walada. Su kafirai sun ce wai Allah ya riƙe ɗa. Subhanallah, wannan magana ta yi nauyi. Da haka Allah ta'ala ce subhana, tsarki ya tabbatar masa. Wato wannan magana kafirai da dama sun faɗe ta. Na farko, mashirikan Larabawa sun ce Allah ta'ala ya riƙi wato mala'iku matsayin ‘ya'ya. Sannan kuma Yahudawa suka ce kuma Allah ta'ala ya riƙe Uzair a matsayin ɗa, kamar yadda Nasara suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya masa raddi gaba ɗayansu a cikin suratu Maryam. Allah ya ce takadu samawatu yatafattarna minhu ko wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fi samawati wal ardi illa 'ati ar-rahmani abda wa kulluhum ati yawmal qiyamati farda. Wato sammai sun kusa su kyakkece, sannan ƙasa ita ma ta kusa ta tsatsage. Saboda menene? Sannan kuma duwatsu sun kusa su ma su faɗo su tattarwatse su niƙe. Duk wannan manyan-manyan halittu guda uku da muka lissafa sun kusa tsarin su ya barkace. Kamar Allah ya ce saboda menene? Ko kamar mun yi tambaya ne, sai Allah ta'ala ce muna an da'au lirrahmani walada. Saboda ɗai sun ce wai Allah ya riƙi ɗa, me zai riƙa? Ai in ga mutum yana buƙatar ɗa, to shi rauni gare shi. Tunda ɗabi'a ta ɗan adam, abin da yake so idan ya samu ɗa, to shi ma wata rana ɗan nan ya gade shi sai ya huta. Idan sana'a yake yi, so yake yi ɗan nan nashi shi ma nan gaba ya dinga zuwa kasuwa yana taya shi aiki. In gona yake zuwa ma haka. Kai in ma ofis yake zuwa, so yake nan gaba in yayi ritaya shi ma ɗan shi ya yi gado na aikin gwamnati ya dinga tallafa ma gidan. Shi Allah subhanahu wataala bai gajiya, ballantana a ce ga wani da zai taya shi aiki. Sannan na biyu, ai ba da za a yi a sai mutum ga sharaɗa kuma bai da mata. Ko yana yi haka nan? Bai. Da haka Allah subhanahu wataala ya cewa wata ayar daban, anna yakunu lahu walad Wa lam takul lahu sahiba. Ta ya za a yi a ce Allah ta'ala na da alhali bai da mata? Wannan magana ta yi nauyi, ta yi muni. Da haka Allah ta'ala ce subhanahu, tsarki ya tabbatar masa kenan, tanzihan lahu anil walad. Allah ta'ala ya tsarkaka daga a ce ya riƙe ɗa. Allah shi kaɗai ne, bai da rauni, Allah bai buƙatar ɗa. Huwal ganiyyu, Allah fa shi ne mawadaci, ya wadaci kanshi. Wal gani an kulli ahadin, Allah ya wadata daga abin nan taimakon kowa. Wa inna ma yatlubu walada man yahtaju lahu. Ai mai buƙatar ɗa shi yake riƙon ɗa. Sai kaga in bai haihu ba, amma yana samo ‘ya'ya yana riƙo saboda su amfane shi nan gaba. Shi Allah bai da buƙata da wannan, shi yasa Allah ya samu gani. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Abin da ke cikin sammai da ƙasa na Allah ne, bai da ɗa cikin ƙasa, bai da a mallakarsa ne. Misali, ga ka da bawa, ga ka da ɗa, su biyu kowane su namiji ne, amma in ka ga matsayinsu ba guda ba ne gare ka. Shi wannan ɗanka ne, shi kuma wannan bawanka ne. Shi bawanka ai kana sai da shi in ka so, in ka so kuma ka kyautar da shi, in ka so ka jinginar da shi. Ta ƙarshe shi bawa dukiya ne. To wannan misali ne na cewa Allah ta'ala abin da cikin samai da ƙasa to bayansa ne, mallakarsa ne, shi ba ‘ya'yansa ba ne. Shi ne ma'ana lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Abin da ke cikin sammai da ƙasa na Allah ne, mulkan wa khalqan wa abida. Wato mallakarsa ne, halittunsa ne, kuma bayansa ne. Shi ya mulke su, shi ya halicce su, kuma bayansa ne baki ɗaya. Fala yushariku shay'un minhuma fil izzati. Allah ta'ala ba abin da zai tarayya da shi a cikin mulkin sammai da ƙasa a wajen buwaya. Ana ganewa ko? In indakum min sultanin, in kuma akwai wata hujja gare ku kuma su cewa ya riƙe ɗa, bi haza cewa ya riƙe ɗa, to ku kawo. Babu. Da haka Allah ta'ala yake cewa ataquluna, yanzu kuna cewa Allah ga Allah ma la ta'lamu, abin da ba ku da ilimi kan shi, ku jahilai ne, ba ku da sani. Wa ya gaya muku Allah ya riƙe ɗa? Wani ne ya gaya muku? Wa ya gaya muku? Allah bai da ɗa, bai da mata, bai da abokin tarayya, bai da kini wanda za a ce kamar nan yana mulki kuma ga wani yana mulki. Kamar Allah ta'ala ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da sai cikin sammai da ƙasa akwai abubuwan bauta kuma bayan Allah, da samman da ƙasa sun lalace, sun ɓakalce. Don me? Wanga Allah yana iya cewa a yi ruwa yau, wani sai ya ce ba a yi. Sasa matsala. Misali wannan kamar direba cikin mota, a cikin mota da sitiyari guda biyu, direban ta biyu ne. Wanga iya kwana ya ce a marayoyi guda ya ce sama direban ka yi. Abin yana kyau? Ba zai yi kyau ba. To duka wannan misalai ne da ake buga wannan cewa akwai hikima zaman mu bayi, shi ma Allah subhanahu wa ta'ala zaman shi kadai ba shakka haka shi dace da shi. Da haka ku daina faɗi abin da ba ku da ilimi kan shi cewa Allah ya riƙe ɗa, bai dace da shi ba. Wannan zargi ne, tambaya ce ta zargi Allah ta'ala yake musu. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Shi yanzu kuna faɗin abin da ba ku da ilimi game da Allah subhanahu wa ta'ala? Allah ya samu dace. To ci gaba.
قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد.
Na'am.
ثم نذيقهم العذاب الشديد بما
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa qul, ka faɗi, innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba, lalle waɗannan da suke ƙirƙirar ƙarya su jingina ga Allah subhanahu wa ta'ala, bi nisbatil waladi ilaihi, ce da suke jingina masa ɗa, li yusharikuhu fil izzati, wai dan dai wannan ɗan yayi daidai da Allah a wajen buwaya. La yuflihuna, ba sa samun nasara, ba sa rabauta, yani la yus'iduna, ba sa samun arziki ko rabo. Me yasa? In istanadu ila ghairi qawiyyin, dan ku sun jingina zuwa ga abin da bai da ƙarfi. Wa talabun nasara wal wilayata min ghairi azizin, kuma sun nemi samun nasara da kuma wilaya ga wani wanda ba mabuwayi ba. In za ka neman buwaya, ka neme ta ga buwayayye. Da haka nan masu roƙon mulki su dinga saka suna Allah Al-Aziz, ya Aziz, don mi shine buwayayye kuma mai raba buwaya in ya so. Man kana yuridu izzata fa inna izzata lillahi jami'a. Wanda ya zama yana son buwaya, to ya nemi buwaya a wajen Allah ta'ala. Ka daina jinginuwa zuwa ga bango na toka. Ana jinginuwa ga Allah ne don shine mai biyan buƙata ga baki ɗaya. Ya ce wa laysa lahu min al-izzati shay'un, suna jinginuwa zuwa ga wanda shi bai da buwaya ko ɗaya. Wa tarakullaha alladhi lahu al-izzatu jami'a, suka bar Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake shine mai buwaya ga baki ɗaya. Da haka fala falaha lahum, ba su da rabo. Allah ta'ala ya ce mata'un fi dunya, wato abin da kawai aka rasa shi ne ɗan jin daɗi ɗan kaɗan a duniya. Shi yasa ya tamatta'una bihi muddata hayati, suna ɗan jin daɗi gwargwadon rayuwarsu. Duk yadda kake ganin mai mulki yanzu bai son ya sauka, yani shugaban ƙasa ne ko gwamna ko wani mai matsayi na siyasa, to ya ji wani ɗan daɗi ne ya jiya. Wannan ɗan daɗi ne ɗan kaɗan wanda in ka kwatanta da abin da a cikin aljanna na jin daɗi, to ko cikin cokali ba ba shi. Amma a kan wannan jin daɗi ya dawama, yana ta faɗa, yana kokowa akan shi ne ya dawama kan mulki. In lokaci ya suna dawo muku, suna muku daɗin baki cewa ku zaɓe mu, za mu gyara muku kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Wannan daɗi ne wanda Allah ta'ala ya kira suna mata'un, ɗan jin daɗi ne ɗan kaɗan, shine mata'un fi duniya, a cikin duniya an ka ba su. Duniya gabaki ɗaya da za a ba mutum mulkin ta duka da abin da ke cikin ta duka, to Allah ta'ala ya baka ne ba wai dole dan yana son ka ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ce duniya, law kanat ad-dunya ta'dilu janaha ba'udatin ma saqa minha kafiran shirbata ma'in, wa kama qala sallallahu alaihi wasallam. Da a ce duniya ta yi daidai da fiffiken sauro a ɓangaren daraja, a ce duniya ta kai fiffiken sauro, ka ji sauro fa wanda ke hawa kan jikinka ka buge shi, ba ka ma san ka buge shi ba. To da a ce wannan duniya da abin da ke cikinta gabaki ɗayanta, girmanta a wajen Allah ta kai girman daraja ta fiffiken sauro, da duniya da Allah ta'ala bai shayar da kafiri kwagi na ruwa ba. Kenan da kenan kafiri bai isa ba shi komai cikinta ba, sai da bawa a ba mumini. To abin da yasa Allah ta'ala yake ba kafiri ita, ya ba musulmi, saboda ba komai ba ce, abu ne tafe, abu ne mara daraja, mara ma'ana. Shi yasa da haka Allah ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ad-dunya mal'unatun, mal'unun ma fiha illa dhikrullahi wa ma walahu aw alimun aw muta'allim. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan hadisi ya ce duniya la'antacciya ce, tsinanniya ce, Allah ya tsine ma duniya. Sannan kuma mal'unun ma fiha, abin da ke cikin duniya shi ma tsinanne ne. Yan uwa, duk abin da ke cikin duniya shi ma tsinanne ne, illa zikrullah, Sai dai ambaton Allah, shine Alqur'ani mai girma da abin da ya dangance shi, azkar, ayyukan addini, ibada, su kan banda su cikin la'anta. Aw alim, ko kuma malami, ana nufin malami na shari'a wanda yake koyar da ku ilimin ibada, ilimin mu'amala, ilimin zamantakewa, to shi banda shi cikin tsinuwa. Aw muta'allim, ko kuma wato mai neman ilimi, shine ɗalibi mai neman ilimi na shari'a, shi banda shi. Da haka duk abin za a ba mutum cikinta, to sunan shi mata'un, ɗan jin daɗi ɗan kaɗan. Kamar da malamai suka cewa summiyat duniya duniyan li'annaha tadnu li sahibiha thumma tazul. Wato an kira duniya duniya ne saboda tana gurgusowa ga mai ita, ya tamatta'u biha, ya ɗan yi daɗi da ita ɗan kaɗan, lokacin ɗan kaɗan, kamar da muka ambata, tsawon shekarun mulkin shekara 4 ko 8, ko kuma mu ɗauka cewa an baka shekaru da yawa, amma ya za ka mutu, thumma tazul, sannan wannan duniya sai ta gushe. In ta gushe, shi kenan, yanzu dukiyarka ba taka bace, ta magada ce. In ji wani mawaƙi ke cewa: wa fi man lam nuwahhilhu li falsin wa qimati habbatin qabla al-mamati. Idan mutum ya mutu, hadda wanda kai baka tsammanin za a ba shi gado ba, sai a ba shi gado. Akwai wanda sisin kwabo wannan ba a ba shi, amma ranar sai ga cikin dukiya wani an ba shi. Shi fa ya tafi, ya tafi kenan. Daga wannan rana ta fita yanki. Duk abin da zai gani bayan wannan mutuwa, to abin da ya aikata ne. In alkhairi, alkhairi; in sharri, sharri. Don haka ka shirya abin da duk za ka nema yanzu, ka tabbatar da cewa kana yi ma kanka guzuri ciki ne. Don in ka kuskura ba ka yi guzurin ba, ka mutu ka bar wannan kayan, to ba naka ba ne, na magada ne. Kamar yadda yake cewa cikin wani baiti daban: wa yakhlu ba'du irsika bit turafi. Angon amaryarka, mutum ya mutu bar mata, saboda ma cin fuska, ana iya ba ta gidanka ya zan shi a gadonta. Wani ya zo neman ta aure, ta ce, "To gaskiya ni ban zuwa gidan kowa, ban tarewa, sai dai in kana so ka ta wannan gado da wannan mai gidan wanda ya mutu ya kwanta da ita, shi wancan mijin zai zo ya kwanta da ita." Ka ƙarshe wani can daban wanda baka tsammanin zai gade ka ba, za gade ka, ko ba haka ba ne? To shine wannan. Amma yau auna min da a ce wannan gidan da ya mutu ya bari gado hakkikin gada, a ce ya yi sadaka da shi, yana mutuwa dukkan ladar da aka samu game da wannan gida za ta zo ta same cikin kabari. Da haka ‘yan uwa mata, mu shiga taitayin kanmu, mu mai da hankali wajen gyaran ayyukanmu kafin jirgi ya zo, wato jirgin mutuwa kenan. Allah ya sa mu gyara. Thumma nudhiquhum, thumma ilaina marji'uhum. Sannan zuwa gare mu ne za a mayar da su ta hanyar mutuwa. Thumma nudhiquhum al'azaba shadida. Sannan mu ɗanɗana musu azaba mai tsanani ba'da al-maut, bayan an mutu. Kenan kafiri nan duniya yana cikin azaba, ba kwanciyar hankali gare shi. Sannan kuma ran kiyama kuma a mai shi zuwa ga azaba mai tsanani. Wala yastati'u ahadun an yashfa'a lahum. Ba wani mutum guda wanda ya sai ceci kafirai a ran kiyama in sun mutu. Bima kanu yakfurun, saboda abin da zama suna yi na kafirci. Ai bi kufrihim bi nisbati al-izzati li ghairi mahalliha, ta yadda suke jingina buwaya a inda bai dace a jingina ta ba. Wa talaban nasri mimman la yaqdiru an yansura nafsahu. Sannan kuma suka nemi Nasara ga wanda bai iya wato ainihin taimakon su. Ci gaba.
واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم
Na'am. Na'am.
ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنظرون.
Watlu alaihim naba'a Nuhin, kuma ka ba su labarin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Wannan shine manzo na farko da aka ambata a cikin wannan sura. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shine manzo na farko da aka fara aikowa a duniya domin ya mutane wa'azi. Wato Allah subhanahu wataala ya bayyana kissar Annabi Nuhu wurare da dama. Ya zauna tsawon shekara 950 yana mutanensa wa'azi. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hakika mu aiko Annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, ya zauna cikin mutanensa tsawon shekara 1000 in ka cire 50. Kenan waɗannan shekaru 950 shekaru ne fa na manzanci, banda na shekaru shi. Kuma Allah ta'ala mafi yawanci yana aiko manzanni ne in sun kai shekara 40 40 da rayuwa. To ka auna mutumin da ya share shekara 950 yana mutane wa'azi, wannan wani irin taurin kai ne. Amma gaba ɗaya suka imani ba su wuce ka ƙirga su ba. Wasu sun ce mutum 80 ne kawai suka yi imani cikin mutane tsawon shekaru ba, shekara 950. Daga cikin kafirai ma akwai matarsa, akwai ɗansa. Allah ta'ala ya aiko da ruwa, ruwa ya mamaye duniya gaba ɗaya, in ban da wannan mutane su 80 kamar yadda wata riwaya ta nuna. To shine Allah ta'ala ya ce ka ba su labarin na ba'an Nuhu, annabi, labarin Annabi Nuhu mana, ba su labarin Annabi Nuhu. Idh qala liqaumihi, lokacin da ce mutanensa, ya qaumi, ya ku mutane na, in kana kabura alaikum maqami, in har zama na tare da ku ya muku kunci, ya muku girma, kun matsu da ni, kuna ganin na cika damuwar ku, ina muku wa'azi kullum Allah ya ce, kullum Allah ya ce, idan abun ya muku tsayi haka, to ga mafita. Wata zikiri da kuma wa'azin da yake muku, yani wa'azi iyyakum, wa'azin da nake muku bi ayatillah. Fa ala Allah tawakkaltu, to ni dai kam na dogara ga Allah, na dogara ga Allah. Amma fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum, in kun isa ku taro, ku haɗa niyyarku, duk abin da kuka yi nufin aikatawa to ku aikata, ku yi niyya, ku yi azama, sannan ku haɗa da abokan tarayyarku, su ne gumakan. Wato malamai sun ta bayanin cewa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya kasance yana bin su gida gida, kamar da Allah ta'ala yake cewa, inni da'awtu, qala rabbi, ko qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Annabi Nuhu ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji na, inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Allah fa na kira mutane na laylan wa nahara, dare da wuni.
Dare da wuni wa'azi yake musu, dare da wuni. Inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara. Wato kiran ma da nake musu ba abin da ya ƙara musu banda gudu. In ya to yana musu wa'azi sai a watsi, wanga yana, wanga yana, wanga yana, abin shi ne tsaye shi kadai. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum. Kai ni fa duk lokacin da ma na kira su don kai musu gafara su bar abin da suke yi, ja'alu asabi'ahum, sai su saka yatsunsu wannan cikin kunnuwansu, sai su toshe kunnuwansu kan ma su jiya, kar ma su ji. Fi adanihim wastaghshaw thiyabahum, kuma sai su lulluɓe tufafinsu, su lulluɓe da kayansu, su rufe kunnuwansu, su rufe idonsu, kayan sawa tufansu sai su lulluɓa da su. Wa asarru wastakbaru istikbara. Wa asarru, sai su doge akan laifukansu, laifuka kala kala suke yi. Wastakbaru, su nuna girman kai, istikbaran, girman kai. Allah ya sawwaka. Ya ci gaba da cewa wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Thumma inni da'awtuhum jihara, ya Allah na kira su jiharan, bayyane. Wa asrartu lahum israra, muna asirta da su. Wato ya kai wajen yana zuwa gida gida yana sallama mutum, wani to, da Allah abin da ya kawo wajen ka, saboda Allah mai wata magana mai muhimmanci da kai. Da Allah ya kamata a ce gumakan da ake bauta ma an bar bauta musu, a dawo ana bauta Allah shi kaɗai mana. Amma sai ya gama ce kai da haka kira ni sai inda kai. Allah ta'ala ya sawwaka. Wannan manzo shine manzo na farko a doron ƙasa. To da shekaru sun kai tsawo, ya ga lokacin da ya kira su ba su zuwa, sai ce to in har zama na tare da ku ya matse ku, to Allah ku kashe ni. Sai da aka waye gari sun zo suna ba shi kashi, sai sun ga alama kamar ya mutu. Sai ya juya baya, sai sun juya baya, daga baya idan sanyin asuba ya zo sai ya faru, sai ya tashi. Kamar yadda za mu gani gaba insha Allah cikin kissarsa. To shine ya ce musu fa ajmi'u amrakum, dukkanin umarninku da niyyarku ku taro ta, wa shuraka'akum, da kuma abokan tarayya gumakan ku kenan. Thumma la yakun amrukum alaikum ghummatan, sannan duk wani shiri da za ku yi game da halaka ni, kar ku yi shi ɓoye, ku yi shi ma a fili, ba inda zan je. Wato tsabagen kenan dogara ga Allah, kan ma ku yi shi a ɓoye, ku yi komai a fili. Thumma qadu ilayya, sannan ku zartar da abin da kuka yi niyyar zartarwa gare ni. Wala tunzirun, kar ma ku saurara, kawai ku ci gaba da yi. Allah ya sa mu gane. To ci gaba.
فإن توليتم فما سألتكم من أجر.
Na'am.
إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين.
Allah ta'ala ce fa in tawallaytum, in kuma kuka ci gaba da juya baya, in ji Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, an tazkiri, game da wa'azina, to ni dai fa ma sa'altukum min ajr, ban tambaye ku wata lada ba ko wata jinga ba, ban ce ku bani ba. In ajriya illa ala Allah, jingata tana wajen Allah ne kawai. Ban roƙon ku komi, ban sai muku da magani ina muku wa'azi, ban sai muku da layu, ban sai muku da wani rubutun sha. Kawai ina kiran ku ne zuwa ga Allah, kawai ku bari abin da kuke yi, ku bauta wa Allah shi kadai. Sannan wa umirtu an akuna minal muslimin, kuma ku shaida ku tabbata ni fa an umarce ni in kasance ni ne farkon musulmi mai miƙa wuya zuwa gare ku. Dan haka ba wai ina kiran ku ba ne akan wato ni ina saba muku abin da nake kiran ku zuwa gare shi.
Don haka ni ne farkon musulmi alladhina qadu lillahi, wanda suka jayo zuwa ga Allah subhanahu wataala fi ibadatihi, a cikin bautarsa. Ai umirtu an akuna wahidan minhum, an umarce ni in zama ɗaya daga cikin su. Walastu alaihim bi malikin, ni ba sarki ba ne akan ku, ni ma bawa ne irin ku. Wala ahmiluhum ala shay'in, ba sa ni ba in tilasta su yin wani abu. Wa ana minhum bari'un, alhali ne a ce wai in kuɓuta daga wannan abu. A'a. Idza tawallaytum an dhikri lakum ma'a kulli hadha fatawallaw wala tadurruna illa anfusakum. In ma kun juya baya game da wannan wa'azi da yake maku, to dan kanku ba ku cutar da gwami, kuna cutar kanku ne kawai. Allah ta'ala ya sauwaka. Ina ganin ya kamata mu dakata kan aya ta 72. Akwai tambaya da muka yi kwantanta tun shekaran jiya, wanda jiya ya kamata shi ma amsa, sai kuma amsa a lokaci muna halin nasa. Tambayar shine game da halin zamantakewa ne tsakanin abokan zama, ba mu cewa kiyoshi, sai da mace abokin zama ko ta mai tambaya take tambaya cewa ina hukuncin mai ce ma abokin zamanta karuwa. Allah sauwaka. Karuwa. To kila karuwanci ta yi ko kuma al'ada ce ta kishin ya tashi wani lokaci. In tana mishi ta kwalisa, tana mai rangwada, sai a ce karuwa ce. Ku kuma kun saba da hali na balagazanci cikin gida, ba tsari. Ita kuma kila ya auro ta tana kwas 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 cikin gida. Don haka sai a ce tana karuwanci. In haka ne bai dace ba. Shi ma miji a ce mai mijin karuwa shi ma. A sha, za ka kira mijinki mijin karuwa, alhali da ke da ita duka mijinku ne. Ko kuwa? To in dai don haka ne, hakan bai dace ba. Saboda yayin ce mace karuwa, ana nufin fa wadda ta mai da zina sana'a. Ko ba haka ba ne? Yadda dama dama a cikin harshen Hausa ana ce mutum mazinaci. Amma da an ce mutum mace karuwa, ana nufin ta mai da zina sana'a, har ma ta kama ɗaki wanda ta mai da ɗakin nan shago. To yin haka laifi ne, a bari. Na biyu, idan ta maka ke kotu sai buzunki, saboda inda ana shari'a ta ƙwarai, da ke fa abin da ya dace da ke shi ne a miki bulala 100 a 80. Na me? Ƙazafi. Ko kuma ki kawo shaida huɗu cewa ke ganta tana zina, kuma shaidun nan zama maza. Da haka wannan kalmomi ba su da kyau ga tsakanin da Allah. Ya kamata ku kyautata zamantakewa tsakaninku da junanku. Akwai kishi na 'yan boko da ake yi, na wayayyen mutane, wanda za ka ga bakin kirnata bai haɗuwa, bai haɗuwa. Amma kina naki, tana nata. Duk lokacin da kwananta ya zo, za ta iyayenta ta ga cewa mijinta ya gama kwanansa da ke nan, ya gama wuninsa, ya bar ɗakin. Salon alon cikin farin ciki. Ke kuma kina wawanya, sai wannan abin ya ɓata miki da rai. Kafin ya dawo gidanki, ke yi tagumi ko? Za a ɗauka kila sake sha tagumi ki sha. La, dabaru ne, dabaru ne kwalisa irin na zamani. Da kiyaye su shikenan. Ba sai baki haɗu ba, ana ce mai juna karuwai. Wannan bai dace ba. Ki iya wanka, ki iya kwalliya, ki iya girki, sannan ki iya mu'amala da miji.
Don na gaya muku wani dafa'i kwanan baya, sai in kun mance, cewa miji bai son wato yana jin yunwa lokacin cin abinci ya yi bai ci ba, akwai matsala. Allah na gaya muku, jin yunwa akwai matsala ga miji. Sannan na biyu, bai son yana jin bacci kuma a hana shi bacci. Bai son ya dawo daga gona ko kasuwa ko ofis ki dame shi tambaye tambaye. Amma ya shigo cikin gida ko ajika bai ba. To ga dai canin nan ba su lafiya wallahi tallahi, yanzu ta gama zawo. Ko ba haka ba? Eh, ke ina haka da Allah, ki bar ya huta tukuna, ki bar shi ya huta. Ko da shigowar shi babu gishiri, ba magi, ba ki rance. Ina ya kuɗin da kike samu da adashin ki da yan sana'o'inki, ki sai ashana da su mana, ko ki sai gishiri ko ki sai magi. Wani abokin ma ya taɓa bani labarin wata matar shi. Ya ce matan nan duk abin da ake buƙata cikin gida sai da ya yi provision ya kawo ya aje. Kayan abinci kowanne ake so sai da ya kawo. Amma ranar ƙarfe 2 na rana ya yi ba kawo mai abinci ba. Ya zo cikin gida ya zo fusace, ko da ya shigo ya ce ina abinci, ta ce ba a yi abinci ba. Me ya hana? Ta ce abin da ya hana gishiri a babu. Jama'a, gishiri. Don Allah, wanda ya sayo buhun Dangoten shinkafa ya ajiye, ya sayo tumatiri, tattasai, ke har nama sai da ya sayo, ga magi, ga mai. Wai a zo a siya, ina abinci, ta ce ba abinci, wai gishiri a babu. Shi kuma ce mata ba matsala, jira ni in kawo gishiri. Ya hita wajen biɗar gishiri. Kun san kwana nawa bai dawo ba? Wata 4 bai dawo ba. Wata 4 yana ta wani biɗar gishiri. Hankalinta ya tashi, ta ga kwana guda kenan, kwana 2, hankali ya tashi, ta tashi ta yi gida. Uban ya ce, ya an kai? Ta yi shiru. Ki faɗi mana, ya yi shiru. To irin iyayen nan ne dattawa malam. Ta ce wallahi kaji, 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 sai ta, a to ba ko gida na ba wallahi. Ya koro ta, ta dawo, kusa ina ta yaji, gidan uban mijin nan ta yaji, nan ta tsaya. Bawan Allah nan sai da share wata 4 bai dawo ba, ko da ya dawo kusan me ya ɗauko? Buhun gishiri ga kai ne. Buhun gishiri ya kawo. Kai, wani na kusa ce wallahi wurin da gishiri ce, wallahi tallahi. Wallahi wurin da gishiri. Haba da Allah. To Allah ku iya mu'amala da miji. Kun gane, ku iya mu'amala da shi. Kafin ki ce ita waccan da aka da ka bincika waccan da aka ce ma karuwan nan, insha Allah ta iya karuwancin ne, amma na ƙwarai. Babu ruwanta da ke, amma ki kira mana ita. Tana aikin ta, ke ma kina ki aiki. Shikenan. Ku iya wanka, ku iya tsafta, ku iya kwalliya, ku iya sauran abubuwa, ba sai an koya muku. Allah ta'ala ya sauka. Ko salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.